Da sauraron a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku bisa wannan tasha Maraɗi 24. Maraɗi 24 tasha ce wadda ake iya kallon shirye-shiryen da muke yadawa saman kafafen sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Ni ne naku Abdulrazak Mai Kasat ke shirin gabatar muku da wannan takaitaccen shiri tare da Sheikh Jafar. Wannan shiri mun yi na ɗaya, mun yi na biyu. Idan kuna buƙatar kallon su, sai ku garzaya Maraɗi 24 TV saman YouTube ko Facebook da sauransu. Insha Allah za ku ga wannan shirye-shirye da muka yi muka gabatar kamin wannan shiri. Kenan wannan shiri shine shiri na uku. Malam, barka da zuwa.
Barka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Adalla. Malam, tunda dai mun ɗauko jeran gyan tambayoyi ne game da abin da ya shahi ya ake cin abinci a musulunci.
Na'am.
Yawa, yau tambayar mu ta farko ita ce, ya mutum zai yi idan zai ci abinci tare da manyan mutane?
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda na riga na gabatar mana da sallama, ba ku gushe ba tare da ainihin ɗan ƙaramin almajirin Ja'far Abdulwahab, tare da tallafin wannan bawan Allah mai yada sunnan manzon Allah sallallahu a cikin kafofi na yada bayanai, Malam Abdulrazak. Wannan kamar yadda ka faɗa shine shirinmu na uku a cikin wannan tafiya mai albarka, ɓangaren abin da ya shafi cin abinci ko shan abin sha a sunnance. Yau gabar mu za ta kewayawa ne kan abin da ya shayi cin abinci tare da babban mutum. Idan an zo an aje tiri ko kuma aka kawo wani kwano aka ajiye na abinci, ga manyan mutane da Allah ta'ala ya kaddara za a cin abincin nan tare da su, ko maluma ne iyayenmu, ko kuma wasu shugabanni ne na gargajiya, ko kuma wasu shugabanni ne kamar yadda aka riga aka sani, to ya mutum zai yi? To abin da ke sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya karantar da mu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzo Allah yana an kawo abinci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ware tsoma hannunsu a cikin wannan abinci sai manzon Allah ya ware sanya hannun shi cikin wannan kwano. A nan za mu gano cewa ashe idan za a ci abinci da babban mutum, babban mutum shi ke ware sanya hannun shi sannan wani ya biyo baya. Kuma wannan zai ƙara karantar da mu cewa tawadu'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana yin da tawadu'i tsakanin, yani yana kankan da kanshi tsakanin shi da sahabban da ke tare da shi, har yana zura hannun shi yana cin abinci tare da su. Allah ta'ala ya taimake mu.
Yawa malam, tambayar mu ta gaba ita ce, ya kamata mutum idan aka kawo abinci ya aibanta shi ko kuma ya yabe shi?
Na'am, abin da ke sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan uwa masu albarka, aibanta abinci saba ma sunnan manzo Allah ne. Hadisi ya tabbata na Abi Hurairah radiyallahu an, riwaya ta Imam al-Bukhari da Muslim. Abu Hurairah ce manzo Allah tun da yake bai taba aibanta abinci ba, bai taba muzanta abinci ba. An gane ko? In abinci aka kawo shi, manzo Allah abincin ya burge shi ya ɗauka ya ci, ko kuma abincin bai burge shi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar wannan abinci. Wannan shi ke sunna. Da yawa ga wasu bayan Allah, idan aka yi abinci, ko abincin aka cika gishiri, ko kuma abincin aka yi katari yayi kauri ko bai dahu ba, ka ji ana ta hantar da ta dawa abincin, ko kuma ana hantar shi abincin. Wannan ba karantarwa manzo Allah bace. Karantarwa manzo Allah, kaga abincin ba ka bar shi, in kuma ka ji kana iya ci kawai ka ci, ka bi sunna. Bangaren kuma yaban abinci, tabbas nan ma hadisi ya inganta, hadisin Jabir dan Abdullah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo gidan shi, sai yake tambayan matan shi cewa da Allah akwai wata ƴan miya na wani dan romo a kawo mashi? Aka ce babu, amma dai akwai ainihin tataccen juyi da aka hada na inabi, ko a kawo mashi ya Rasulullah? Aka kawo, manzo Allah ya shiga yana sha yana sha, manzo Allah yana cewa masha Allah, madalla da wannan asir, madalla da wannan asir. An gane ko? Kenan a nan mun gano cewa manzo Allah yana yaban abinci. Manzo Allah can bai aibantawa ma yana yaban shi. Kuma yaban abinci yana ƙara shajja a wanda ya dawa abincin. Surto in uwar gida ce, idan ta dawa abinci aka yabe ta, to sai ta ƙara jin daɗin wannan abincin, ta ƙara gyara shi ma da kyawu. Da fata an gane.
Allah gafarta malam, ga abinci ya kai ko kuma an kawo abinci, sai lokacin sallah ya kamata mutum ya yi?
To Malam Abdulrazak, tabbas wannan shi ma akwai hadisi ingantacce daga Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam, hadisi Anas dan Malik, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kawo abinci sannan kuma ga lokacin sallah yayi, to abin da ke sunna anan a ware gabatar da cin abincin nan sannan a je a yi sallah. Wannan shine fassarar wasu daga cikin Hausawan mu wanda suke fassara wannan hadisi, suke cewa ci na gaba ga sallah. An gane ko? To hikiman nan da manzo Allah ya ce a ware cin abincin nan, saboda idan mutum ya bar abincin yace sai yayi sallah, To yanzu wata tunanin abincin zai ƙwace mai khushu'in shi da natsuwar shi a cikin sallah. Na'am, shine sirrin abin da yasa manzo Allah ce mutum ya ware gabatar da cin wannan abinci. Idan ya gama ya ji natsuwa, abincin ya kwanta mashi, ya bi mai gangan jiki, sai ya je bauta ma Allah cikin jin daɗi da natsuwa kamar yadda Allah da manzo Allah suka yi umarni. Allah ta'ala ya samu dace.
To malam, kamar saboda masu kallon mu da sauraron mu.
Na'am.
Idan mutum kamar zai auna ne, idan ya ci abincin misali yana iya haƙuri ya je ya sallah sannan ya zo ya ci abincin, zai yi haƙuri ko tunda wani yana iya ɗauka ko yunwa bata kai ta kawo ba, kenan aka kawo abinci yana iya ya ce bari ya ci abincin sannan ya je ya sallah, alhali yunwa bata kai ba inda take iya musguna mashi ta hana shi Na'am.
ta hana shi cikin sallah. To Malam Abdurrazzaq, wannan ala hasabi hal din dan adam.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da ya yi yunwa daidai kaɗan, to zaka ji idan yana da istoma ko yana da wani ciwo, ciwon zai daga yanayin dai dan adam wanda yake ganin cewa lalle idan bai ci abincin nan ba, yani khushu'in shi da natsuwar shi za ta yi a cikin sallah, to wannan sai ya ƙoƙari ya ci abincin shi. Idan kuma yana ganin zai iya daurewa ya gabatar da sallah, dan wani zai iya ganin cewa saboda jam'i kai ya kubce mashi, bari ya ci abincin ya ta yi sallah. To idan mutum ya yi ƙoƙarin kwaɗayin jam'i kada ainihin ya kubce mashi, to sai kuma ga matsalar cewa idan ya ci abincin kuma kushu'in shi zai tahiyar shi. To wannan kawai sai mutum ya ƙoƙari ya ci abincin shi daga baya ta ya sallah shi. Na'am. Kenan kowa zai lura da irin yanayin da Na'am, irin yanayin da yake da ciki insha Allah.
shi yake. Na'am, insha Allah. Na'am. Ko ya kamata mutum ya ci abinci bila adadi? Kamar ko an kawo mutum abinci sai yana cin abinci yana jin daɗi ko ƙarfin abincin sai ta cin shi bila adadin.
To wannan mun riga mun yi bayanin shi ina gatin satin da ya gabata.
Na'am.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa mumini shine ke cin abinci cikin hanji kwara guda, kahiri kuma yana cin abinci cikin hanji kwara bakwai. Yani yana ta cin abincin ne bila haddin bila adadin. Kamar yadda muka yi bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa idan mumini zai ci abinci ya kasa abincin ko kuma ya kasa cikin ya gida uku, wanda abinci zai shiga, inda ruwa za su shiga, da inda zai dinga samun lumfashi. An gane kenan ba ɗabi'an mumini bace ya dinga cin abinci ba bakiyar ya cika cikin shi. Wannan ɗabi'an mutanen banza ce kahirai. Allah ta'ala ya tsare mu. Na'am.
Ya mutum zai idan ya ci abinci ya raga, ya ne ya kamata mutum ya yi?
Allahu akbar. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata bar mu komai ba sai da ta karantar da mu shi. Abin da ke sunna yan uwa masu albarka, idan mutum ya ci abinci ya raga, hadisi ya tabbata daga Abu Ayyub al-Ansari ya ce manzo Allah in an kawo mashi abinci idan ya ci ya raga yana aika mashi. Yace wata rana ma ana kawo manzon Allah abincin ba tare da ya ci ba, kawai sai ya aika mashi abincin baki ɗaya. Yace wata rana sai ya tambaye manzo Allah, wai manzo Allah abincin ne bai da daɗi ko haramun ne ko kaza ne ko kaza ne? Sai manzo Allah ce mashi a'a, abincin yana da tafarnuwa ne, ni kuma ba na san abu mai wari.
Allahu akbar.
Kaga ashe can tafarnuwa ba haramun ba ne ba, amma manzo Allah yana kyamar warinta. Kenan babu laifi idan an kawo ma abinci ba ka ci ka aika ma wani bawan Allah, ko idan ka raga, an gane ko kakka bari ya lalace, akwai mabukata. A nan za ganin da yawa daga cikin mata bayan Allah suna almubazzaranci wajen abinci. Idan aka ci abinci aka raga wajen wanke-wanke sai a koro shi ta tsaki, ko kuma a zidda cikin kwalbati, ko kuma a kawo shi tsakar hanya a zidda. Ka ga shinkafa ga ta nan, kerarren tuwo gashi nan, kamzo ga nan, gashi nan dai wani haci. Kaga wannan bai dace ba. Allah ta'ala ya umurce mu cewa wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ta'ala ce ku ci ku sha kada ku yi banna, Allah ba sa masu yin banna. An gane idan ba ki buƙata akwai mai buƙata, akwai almajirai ke ko ba almajirai ma akwai dangin uwa ko dangin uba. An gane ko sai ki ƙoƙari ki shanya shi ki tara shi waje guda. Allah ta'ala ce.